Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba.
Domin kuwa za ku wuni cikin aminci.
Duk wani magidanci da matar gida.
Kada ku yi girkin sahur ɗinku ba tare da Dahir Spices ba.
Duniyar ɗanɗano na Dahir Spices.
Yana muku barka da shigowa azumin watan Ramadana.
Kar ku manta, duniyar ɗanɗano na Dahir Spices taku ce a kowane lokaci. Dahir Kori, duniyar ɗanɗano.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Sannan muna shan ruwa sai mu yi amfani da daddaɗan abincinmu da muka yi amfani da Dahir Spices.
Shaiɗaniyar amarya, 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 duniya bar tsoro.
Gaskiya ke Safina kina da matsala. Wai dan dinan nan ma da zaki bari a yi mu je mu shashe bi mu cashe shine kika hana ai. Sai ka ce wata matan malam mamma.
Ke dai ban lamarin Safana, ita fa haka take ɗaukar kanta ustaziya na gadon Islamiyya nan tare nake zuwa.
Wanda abunku idan dai to da dinan nan da za a yi ba gwanda ya ba da kuɗi a yi maulidi ko walima ba, a kira a yabi sunan ma'aiki na ga dai kamar iya.
To bari in faɗa miki, bara ki sa kanmu yayi rumfa ba, yana zuwa kuɗin nan za mu karɓe hannunsu.
Kamata ya guji tausayin shi gaskiya.
Tausayi! To malama matan aure.
A'a, kwantar da hankali ki wa amarya. Ai ko nawa kuke so ki ɗauka kawai kun samu ma.
Banda abinki, amaryata ta yi kama da wadda za ku zo da ita ku koma da ita? Duka dukan ku fa price ɗin naku bai wuce 10,000 ba.
10,000, abu za mu koma da amarya.
Kar ki ji komai akan wannan.
Hira kike yi. Na san maganin ku. Ina ga dai wannan ai ya ishe ku ko?
Ba za ku zo mu raka ku ba? To, kun san aure abu ne mai muhimmanci wanda yake buƙatar addu'a a duk abin da za a yi. So, akram kallahu yi mana addu'a.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duniya bar tsoro, in ka bi ta kwai horo.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرني في المصيبة وأكلمني خيرا منها. آمين.
Sanda nake miki ki gane, in kike ji ba ki magani ba, wannan hakika ne.
To amarya, ai ya kamata ki buɗe fuskan nan ko? Ko kuɗin ne bai yi ba ne shi yasa? Yawwa, ko kifa. To, yanzu dai na ga wuni kika yi baki ci abinci ba, na san yanayin biki. To, ga kaza nan ki buɗe ki ci tunda na san kin gaji kuma ga yunwa.
A'a,
Ka bari in sallah tukunna, sannan sai in ci.
Eh, haka ne kuma. Kin ga in muka yi sallah sai ki zo ki ci abinci, sai ki kwanta ki huta ko?
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Sanin da tudu.
Yawa, barka dai.
Muna lafiya.
Madalla, ya aiki? Madalla, gurin ka muka zo.
Allah sani.
Na ji daɗi da ka ansa kiranmu da muka yi sallama kuma ka ba mu dama mu shigo. Wannan da ya ta ce ta ciki na kuma ba ni da sama da ita da ‘ya'yana.
Sarki.
Ina ya Allah babu ya Allah, yarinyar nan na ga yanayinta ya sauya. Matan gida suka gane cewa yarinyar nan akwai damuwa a tattare da ita. Da na ritsa ta sai ta gaya min juna biyu ne da ita. Na cewa ya maki, ta ce man kai ne.
Ta ce me?
Kai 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 ne, i ga ta nan. Haka ne ke, ki magana mana.
Shi ne.
Ke, buɗe idan ki kisa a nawa. Ni kin taɓa gani na?
Wallahi kai ne. Wallahi shi ne.
A to za ki ƙarya ne, yarinyar na fa ba a gadon ba take ba, da za a ce ba ta iya magana ko ba ta gane komai.
Dattijo.
Na'am.
Da Allah in wani abu kake so ka faɗa, in baka ba sai ku bata musu wani.
Ba wani taimako da nake nema, ƴata ba a cikin tsiya take ba, ni ma kuma ba a cikin tsiya nake ba, ba a cikin talauci nake ba.
Ce ji fa na dawo daga Abuja. Yaushe muka haɗu har wani abu ya shiga tsakanin da ta har a ce wani abu?
To ai ba jiya jiya aka yi abun ba, abin da aka yi tun a kwanan baya, ƴata ba ta raina ba, ka saɗaɗa, ka lallaɓa, ka diƙaƙa, kai mata dodin ibada.
Ke, kin ga idan kin saba bin ɗan ƙwaya da yan iska sun miki shinshine kake bata musu.
Saboda haka kai ne kuma ɓaci suna ka haɗu da shi domin ka taɓa 'yar gidan ɗan baka. Tururuwa ma a banza ta yi jido, ballanta na ranar kai gara ƴarta, wallahi sai na yaɗa ka, sai na ɓata ma suna.
Allah.
Allah wallahi wata ta tusa ba ne mai ciki. Allah sai duniya ta ji ni da kai.
To shikenan.
Sai duniya ta ji ni da kai.
Shikenan.
Tashi mu tafi. Ko kai da ko kanka yadda za ka ansa kira. Kuma sai na tozarta ka, tashi mu je.
Kai duk abin da za ka yi.
Haka kullum mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban, shige mu je. Shige mu je. Za sai ne ma tonan sirri ne, na zuba ma da mutunci.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
A'a, wannan kallon din na meye ne? Sai ka ce idan na fita ba zan dawo ba?
Ba haka ba ne, kawai ban son kai nisa da ni.
Banda abinki, ina ni ina nisa, duba tayin fa. Kuma ina fita fa mun awa nawa nake yi in dawo. Hmm?
To shi kenan, ba matsala.
Kawai addu'a za ki yi.
To ba matsala. Bari na yi ma addu'a. Domin Allah ya kai min kai lafiya. Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye ka, Allah kuma ya baka abin da ka je nema. Allah ya kare ka da karewarsa, ya tsare ka da tsarewarsa.
Amin ya rabbi.
Ya kuma baka abin da kake nema. Ya kuma raba ka da 'yan matan kan titi.
Amin ya rabbi.
Na gode.
Na gode da addu'a. Sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Me ke faruwa ne?
Watan honorable, a rayuwar nan ta duniya na kusa da kai wanda yake tare da kai shi zai fara cin mutuncinka, shi zai fara wulaƙanta ka, shi zai fara cin amanarka, shi zai fara tozarta ka. Na ƙara tsorata da rayuwa. Yanzu ka duba ɗan takarar sanatan nan, a haka yake so in bashi tiket ya takara. Duk al'amura suka tsallake kaina, suka tsallake mu'amalar da muke da shi a waje.
Da kaiwa da kawowa da sabgogin siyasa, sai da ya tsallaka gidana. Wanda tudu wanda gangare ya je nemi ‘yata. Yanzu da takaita ‘yata juna biyu ne da ita, shine kuma ya mata har gidan gonarsa na je, ya ƙi yadda mu tsaya mu fuskanci juna. Na je har gidansa, na je da ‘yar ta faɗa kuma shine. Amma har yanzu ya ƙi saurara ta, na rasa mafita, na rasa ta inda zan bullo lamarin nan. Yanzu wannan abu idan ya bayyana, ai ni na gama jin kunyar duniya. Kamata kai ba daɗi wai mahaukaci ya ci kashi.
Ai wannan ya ɗauko daliba ga mu. Kuma wallahi ba za mu bar shi ba.
A ina, ai ba dama zuwa maka da kare.
Wannan shine abin da zan amma abin da nake so da kai shawara. Ina da likita.
To.
Wanda zai bani maganin da za a ba yarinyar nan. Ƙwayoyi ne. A bata ta sha, in ta sha wallahi cikin zubewa zai yi.
Na gode.
Wannan shine kawai abin da zan shawara, sannan sai mu koma ta kansa.
Idan kai man haka ka tabbata cikakken masoyi na, ba abin da ba zan iya ma a rayuwata ba na kyautatawa, domin ni wannan ka ɗauko hanyar da za ka rufa min asiri, ka rufa ‘yata asiri.
Wannan shine kawai abin da Amin, amin.
Allah ya saka ma da alkhairi. Idan muka ƙare da wannan, to duk matakin kuma da za mu ɗauka a kansa sai mu zo mu ɗauka.
Sai mu ɗauka.
Tururuwa ta yi jido a banza, ballantana ranar kai garan ‘yarta.
Ka ji magana.
Wata ta tusa bare mai ciki. Ai kowa ya mana kankara sai mana itace. Ba na yafiya. Tashi mu tafi.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Abokina, wai ya ake ciki ne, ya batun kwangilan nan ne?
Wallahi shugaban jam'iyya duka ya biya ga komai da komai hana lamarin. Amma ina nan ci gaba da bakin ƙoƙari na insha Allah.
Shugaban jam'iyya kuma? To haka ake yi, kai kawai shikenan daga ka kai takarda sai ka zuba ido ka shiru sai ya kira ka?
Insha Allah zan cigaba da bibiyar shi insha Allah. Wannan shi ba wannan ba ma tukuna, ni yanzu yunwa nake ji.
Ga lemo nan kai ka kawo.
Kai ka san cewa lemo ni ba damuwa na ba ne. Abinci da damuwa na a yanzu.
Kana magidanci ka fito daga gidanka kuma ka ce kana jin yunwa?
Haba sirri, kamar baka san halin matan ta ba, yanzu haka ba ta tashi daga bacci ba.
Ba ta tashi daga bacci ba?
Wannan gaskiya ne.
To wane irin zama kuke yi? Ni fa ka gani nan matata fa kafin in fito daga gida sai da ta cika min ciki na tab da abinci mai rai da lafiya sannan na fito. A ƙoshe nake daga nan har yamma sai dai in sha ruwa. Amma kai ka ce wai tana bacci ba ta yi ma abinci ba, wani irin aure ne?
Ni da yanzu ba wannan ba, ka taimake ni kai ka raka ni restaurant don mu ci abinci.
Ni ba wani restaurant ni ba abinci zan ci ba ko in kama raka ka restaurant?
Kai haƙuri ka raka ni restaurant, shi ne damuwa na a yanzu.
It's okay, ni da kake so mu je raka ka, amma dai gaskiya ka sake, ka sake.
Akwai abin da yake damuna.
Shi ko wannan menene haka yake damunka?
Ba komai ba ne illa face shugaban jam'iyya. Ina tunanin ba zai bani takara ba bisa takun saƙa da muke da shi.
To, in dai shugaban jam'iyya ne, ni kuma ina da mafita. Ƙwarai da gaske nace ina da mafita.
Faɗi, ina jin ka.
Mafita guda biyu ce. Idan muka yi amfani da ta farko ba sai aiki ba, sai mu yi amfani da ta biyu wanda na tabbatar ba za ta masa daɗi ba. Za ka ji.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Haka kawai za a yi.
Maganin shi.
Karan magudawa.
Kuma wannan alamomi ne na nasara. Na ji daɗi tsakanina da kai, sai godiya.
Alhamdulillah. Na samu ganin likita kuma na karɓo, amma ban faɗa kowaye ba.
Allah ma albarka.
Alhamdulillah.
Kai daidai.
Ka gan shi. Ta sha biyu.
To.
Wannan ɗaya.
Eh.
Ta sa a harshen ta.
Ƙarƙashin harshe.
Ƙarƙashin harshen.
Eh.
Ka gane?
Na'am.
To insha Allah wannan na ƙarshe in ya narke.
Eh.
To ciki ya narke.
Allah ya
Ciki ya zube insha Allah.
Ai tunda ba wanda ya ji zancen nan, kayi mun komai, ka nuna min kai mutumin arziki ne. Yadda ka kyautata min sai na kyautata ma. Sai kai farin cikin tarayya da ni. Kuma na ƙara riƙe ka hannu bibbiyu. Ni ba batuli ba ne. Ni ba mara mutunci ba ne, kuma ni ba mai mantuwa ba ne. Har kullum ina saka alheri da alheri. Eh, na gode sosai. Na gode sosai wanda da madalla, madalla, madalla. To bara a ɗan kaɗan wani abu a ɗan sha, ko shayi za su zubo mana.
Ai ni ba sai na sha shayi. Ai sai na ci abinci. Ka san ni sai na ci ɗan abin da ke fitowa.
Eh, kuma haka ne. Ka san yanzu abin da zai baka dariya, sai ka je bayan gari. Kana zuwa zaka tarar duk kashin da zaka gani ramamman kashi zaka gani, sai ka ga ɗan tattasai, saboda yawanci daga kunu sai awara ake ci. Babu abinci.
Babu abinci.
Kai, Allah ya dafa asiri, Allah ya karo mana arziki.
Ai in ba mu ci tuwo ba mu gane ba.
A wayo Allah. Shi fa tuwo in dai zaka ɗebi ɗumame da safe, to idan kai kashi wallahi sai dai ai taki da shi. Ƙoshashe zaka kai shi.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Hello baby. Lokacin dawowar ka na ga har yanzu baka dawo ba. Shi ni tsoron gidan nan nake ni kaɗai.
Shaiɗaniyar amarya, duniya bar tsoro.
To shikenan, Allah ya damun da kai lafiya. Gashi na shirya ma komai na tarbarka. Ina ma fatan nasara. Na gode. Sai ka dawo.
Hannunka mai sanda nake miki ki gane. In kiki ji ba ki magani ba, wannan hakika ne.
Naka ne.
In yi mai da su.
Muddin kai mana abin da muke so, za ka samu fiye da wannan kuɗin.
Ni za a tunkara da wannan 'yan kuɗin me kuɗa bare romansa, kuma sanin kanku ne in dai ina shugaban jam'iyya, a matsayina na shugaban wannan jam'iyyar, wallahi na wuce in ba shi takara, wallahi ba zan sahale muku ba har abada. Ai ba dama zuwa maka da kare.
Haka ce.
Haka na faɗa. Kai ka san takun sakar da muke da kai. Abin fa babba ne wai unguwar zoma da adda.
Ni da kai shege ka fasa.
To, mu zuba magani. Ina shugaban jam'iyya kuma in ba ku tikiti na takara. Ina. Ai ko yanzu za a fara ma. Da me aka yi? Aikin fa babba ne wai unguwar zoma da adda. Ina da rai da cikin wannan jam'iyyar ku samu wani matsayi. Ina.
Abokina, an wani ban da jiya kayan shiru ne.
Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kamar yau wancan azumin ya tafi, to yanzu gashi Allah ya kawo mu wani.
Duk wani mai gida da matar gida, kar ku bari ku girkin sahur ba tare da kun yi amfani da
ɗanɗanon Dahir Spices ba.
Duniyar ɗanɗano
na Dahir Spices. Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano na Dahir Spices.
Na muku barka da shigowa da watan Ramadan.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan, Ramadan Karim.
Sai a yi amfani da Dahir Curry and Spice domin ku gyara miyarku. Yana ƙara inganci da lafiya da kuzari. Saboda haka Dahir Curry and Spice, duniyar ɗanɗano.
Duniyar ɗanɗano ta Dahir Spices tana muku barka da shigowa na watan azumin watan Ramadana.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai idan ina numfashi wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka
Zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawab ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawab.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikinku. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafi.
Yarka. To ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba. Tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, ran Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
To ai dole na yi shiru. Wallahi ba abin da nake illa tunanin matan nan taka da ta bani labari. Domin ni ban taɓa jin inda aka yi haka ba. Mutum a ce magidanci da aurensa, mata tana ba shi irin wannan matsalar? Shawara ɗaya zan baka, tunda dai Allah ya rufa maka asiri, kun yi shekara ɗaya da wani abu da ita, duk da Allah bai ba ku haihuwa ba, amma gaskiya ni ba zan lamunta kana irin wannan zaman ba. In dai ba za ta gyara ba, to mafita ɗaya ce kawai ka ƙara aure.
Maganar ka haka take, amma dukkan wani nazari zana a kan wannan Halima ba ta bani haƙƙi a matsayin na matata. Amma menene shawararka a gun haka?
Eh, ai ni ma ba umarni na baka ba. Shawara na baka kuma ka je ka yi nazari a kanta. Domin a tunanina idan kai aure ta ga matarka da ka aura tana kyautata maka 100%, to in dai tana son ka za ta gyara kuma ku zo ku ci gaba da zama lafiya lau da ita. Kaga za ta fahimce ka ta gyara. Idan kuma kaga ba za ta gyara ba, no need ka ci gaba da zama da ita. Wannan shine shawarar da zan baka, amma ka yi nazarinta.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da ka bani, amma ba abu ba ne na cikin gaggawa, sun tsaya na da tunani insha Allah.
Eh, ai yana da kyau ka yi tunani, ai ba umarni na baka ba, shawara na baka. Ka yi nazarin shawarar da na baka, in ta yi, fine.
Ta yi, amma zan yi tunanin ka san ba abu ba ne na gaggawa.
Shikenan, Allah ya taimaka.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Amarya, amarya kenan. Kin sha kamshi, kin ga yadda kika canza kika yi wani fresh.
Aure kenan. Ke ma sai ki.
A ba komai ai.
Ni kin ga fushi nake da ke ma. Tunda tun ranar nan da kun tafi ba ki ƙara dawowa ba, kuma ko kira na baki.
Aha. Ke dai ƙawata na bakku ne ku sha amarcin ku, na zo na takura muku ni ma tun ranar nan da na je na siya kaza. Kullum sai na ci kaza. Ba ki gani yadda na fresh ne kyau a gona ba. Kamar wata amarya.
Daman da kuɗi ke tare da ni kenan, sai ki ci wani abu sai ki zo wajena.
To dai a yi haƙuri ƙawata, ki huce haka nan. Na ce wai ina mai gidan yake ne, don ni idan na gan shi yanzu zan ji dumus.
Ya fita kasuwa.
To shi kenan. Kin san in na gan shi yanzu na warke fa, ina ganin shi ni na ga kuɗi.
Ke ba?
A to alheri ne mana, duk na gan shi ni na samu kuɗi, ina ganin shi na ga kuɗi, ai dole in tambaya.
To yanzu ma ki za ki sa.
Dan Allah, Allah kake saka.
Ake tsoron abin da zai je ya dawo ya sake ladama. Ɗaniyar amarya, aure ba wasa ba ne ba. Ba zaman.
Ya na ga gurin da gashi nan kamar wajen yankan kai.
To misali babban mutum ba shiga gurinsa haka ba, ai sai ke ma zai zargi kanki. Ya kin ga wuce can, zauna mun a can. Zauna. A'a. Magana ake ta iPhone 15, minti nawa ne kin same ta? Ina zuwa.
Ɗaniyar amarya, ɗaniyar amarya.
Wannan ma kina nufin motarsa ce?
Za ta ce mana mamaki ke?
Har da wa'ancan? Har da ful na gani. Kai, ƙawata ke kan dai kin samu miji.
Ke kuɗi ya dama. Ni kulawar da yake bani ya fi komai muhimmanci. Ko bai da kofi ciki, ni zan zauna da shi, in kuma rayu da shi har ƙarshen rayuwata. Saboda ina matuƙar son shi.
Ah, mu kan dai muna son kuɗi. Allah ya ba mu masu damshi damshi, Allah ya ba mu masu kuɗi. Eh, haka kawai, Allah ya ba mu masu kuɗi. Kin gani yunwa nake ji, dan Allah mu je, dan Allah ya kuɗa mana.
Ni dai yanzu ba zan yi girki ba, amma akwai ragowar kaza je ki ci.
Da hankali na ga ka fito kai kaɗai kuma.
Ai na samu sanata ne halin rashin lafiya. Baya jin daɗi. Kuma gaskiya maka takura ba za mu samu abu.
Yanzu kuma shikenan ba wani abu, haka za mu wuce ba komai.
A'a, kwantar da hankalinki mana. Ai yanzu ya ba da haƙuri mu dawo kwana 2, amma a hakan ma bai baki a banza ba. Ya ba da sako a baki. Sai ce bayan kwana 2 kuma sai mu dawo. Kin gane? Mu je in baki sako.
Ta yayi.
Na ƙoshi, alhamdulillah, yanzu na ƙoshi, kin ma abin da nake so.
Ina fata dai ba ki buƙatar komai. Idan kina buƙata ki faɗa.
To kin gane? Wannan ko eh in guzuri da kayata, saboda idan na ci abinci za su ma amfani.
Ci karo miki ma.
A'a, wannan ma ya ishe ni.
Khadija kenan. Ke ba ba ki rabo da abin dariya. Yanzu kina nufin haka zaki bi titi kenan?
Kawai bari dai in tafi kawai ko? Eh mana.
To shikenan, mu je in taka miki.
Kin gane dai kenan. Kin ga wani lokacin ma wata kaza a ƙara daɗewa ko?
To shikenan.
Ɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, ɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Kun san me yasa na buƙaci mu haɗu da ku a nan? A'a, ban sani ba, sai kin faɗa. Ina tafe da wani gagarumin abu ne. Dan ina da labarin ku tun a Legas kuna da ƙwarewa in dai gurin yaudaran namiji ne ku sa ya so ku, kuna da wannan ƙwarewa. To shi yasa na ce mu haɗu da ku a nan, zan ba ku wani babban aiki. Za ku ƙaru, ni ma zan ƙaru.
Magani ba wannan hakika ne.
Haka ake so. Wannan abun ya bani ƙwarin gwiwa. Don haka wani sanata ne za ku yi masa aiki, za ku yaudaro masa waninsa. Don haka idan a shirye kuke, zan kai ku wajen shi.
Muddin maganarki idan dai har akan shedanci ne ko yaudaro wani ɗa namiji duk matsayinsa, wannan ba zan dai gaya miki sauran ba, kin riga kin san komai. Muddin idan aka yi nasara kika yanke mu, ki tabbatar da cewa shedancin mu fa ba iya maza ya tsaya ba, har matan ma mun iya bi da su, sai ki kula.
Ba zaman bariki ne ba, ba yi shi don cin mutunci ba. Kin ji shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Kan wannan maganar da muka yi da kai kwanakin baya akan ishin Zainab?
Haka na tuna.
To akwai wata yarinya da na gano maka, ‘yar maƙotanmu ce. Yarinya ce mai tarbiyya, mai ladabi da biyayya.
Alhamdulillah.
Kuma insha Allahu na san za ka ji daɗin zama da ita. So idan ka samu lokaci sai ka zo nan gida sai in haɗa ku. Idan Allah ya daidaita tsakaninku baka da matsala da ita, in dai har ka aure ta za ku ji daɗin zama da ita. Auren nata zai sa Zainab insha Allahu ta gyara halinta. Kaga matsalarka ta gida ta kau kenan.
Haka ne. Wannan babu damuwa, in dai har ka yaba da hankalinta da kuma tarbiyyarta, sai ka samu lokaci don mu je ka haɗa mu mu zanta da ita. Wannan babu damuwa.
To ba matsala, ko gobe ka shigo sai a nuna ma gidan.
Babu damuwa.
Na gode ƙwarai.
Da godiya.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya. Duniya bar tsoro.
Abin da ya sa ni ciki dawo ke kaɗai. Wani aiki nake so in baki, kuma aikin nan sirri.
Okay.
Ba na son na kusa da ni ko makusantanki wani ya san da wannan aikin. Daga ni sai ke sai kuma mahaliccinmu.
Baka da matsala.
Wacce ta kawo ki ta ga mun cewar ke ƙwararriya ce wajen kisisina, sata zuciyar mutum, yaudara, kwarkwasa. Ashana, assignment ɗin zan baki babban assignment ne akan shugaban jam'iyya. Duk yadda za a yi, ina son ki sashi ya tube tambur ki masa bidiyo. Kawo mu.
Wannan aiki. Ni na mai tunanin yadda take ta cewa sirri sirri, na mai tunanin babban aiki ne. Sai na gama aikin ba babba ba ne. Kar ka damu, ka sa ranka kamar an gama.
Wacce ta kawo ki ta ce a bata a baki miliyan 3, amma ni zan baki miliyan 5.
Okay.
Idan kika fita hannunki na dama, akwai ofis ɗin PA ɗina, zai baki miliyan 3. In kin gama, zan cika miki 2 million.
Okay, to shi kenan. Na gode.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Kun san me ya tara mu a nan? Abin da ya tara mu a nan akan wannan kwangilar da na samu. Akan kwangilar da za mu yi aikin shugaban jam'iyya. To ina son dukan mu mai da hankalin mu akan wannan aiki.
In dai wannan ne baki da damuwa, zan yi ƙoƙarin yi miki bincike na sirri mai zurfi a kan shi. Kawai dai abin da nake so da ke, ki ƙoƙari ki tura min da yadda ake ciki zaki je insha Allah.
To shi kenan. Kina ji na, kin san ke kuma me nake so da ke? Ina son ki gano min da suwa yake mu'amala.
In dai wannan ne baki da matsala, Reza. Kin san ba ƙaramin aiki na ba ne, kuma kin san ba yau muka fara haka da ke ba. Insha Allah baki da matsala.
Yayi kyau. Kin san ke kuma me nake so da ke?
Ina son ki gano min ina ne gurin sirri da shugaban jam'iyya ya fi zuwa. Ok, to shi kenan, in dai wannan ne baki da matsala, in Allah ya da zan kokarta ta shiga da fitar shi duk zan gaya miki. Wannan aikin da kuke gani sirri ne. Ba na son ko da ya gaga ya san da wannan aikin.
Mutunci ba, kin ji shaiɗaniyar amarya. Shaiɗaniyar amarya.
Sani Reza, yanka duk wani ɗan iska wanda ya fasa. Duk wanda ya ce baya ji, ya zo ina da matsuna. Duk wanda gidansu suka ce ya je ya gani, ya zo ni zai tara akan titi.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na Hausa na sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu Da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki, kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zubar akan wannan haukan da kika yi da na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ta san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.